Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina muku kowa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da nake gabatar muku da shiri na kundin damben sarauta da kuma sakamakon wasannin yau, wanda ke zo muku a wannan tasha ta Shamsu Shagon Niga TV, wanda kai tsaye a halin yanzu dai kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga, inda yau kam taskar tamu a cike take da abubuwa. Kafin zuwa ko ina, ina so yin jinjina ga Alhaji Ya Baban Yara na garin Sokoto. Haka zalika na yi jinjina ga Alhaji Aliyu Mai Zinari Gwagwalada, Alhaji a Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, bigi sai bigi, babban goro sai magogin ƙarfe, tanki bakin cikin yan kamisho ga cikin tasha a ce ba mota. Haka zalika ina jinjina ga Alhaji Sani Jaman Sokoto. Dukkanin su ina musu fatan alkhairi, kyakkyawan zato da dukkanin waɗanda ke kallon mu, masu ba mu shawara, korafi da sauransu. Kamar yadda dai kuka sani tun ɗazu, kamar yadda na gaya muku cewa ina ta faɗa muku, an da na ta gaya muku bayanai na cewa fa wallahi dan bai sarauta duk inda mutum yake tunanin ya karkata, ba na ya karkata ba. Wani dama wannan lamari na ne na Allah, shi ke yadda ya so, a lokacin da ya so, a inda ya so, ga wanda ya so, ko ana so ko ba a so. Kamar yadda kuka sani, ko a program ɗin da na gabatar ɗazu-ɗazun nan, na yi muku bayani na cewa insha Allah dukkanin abin da dambe ya bada, result ɗin dambe ya fara na yau, insha Allahu zan yi ƙoƙari don sanar da mutane, inda kuma nake tabbatar da cewa duk inda mutum ke tunanin akalar dambe ta karkata, to ba a nan take ba. Abinda baka da ilimi da kan shi dama ba abinda zaka a saka bakinka bane ba. Bayanin da ke shine dai duba da cewa yau an mun yi muku sanarwa dambe ɗaɗɗaya har dambe kwara uku na damben kwata final wanda za a buga tsakanin a yi kullum Garko Gojir shida Dogon Bahagon Zayanu, wanda a yau a yi kullum Garko Goje bai samu fitowa ba, wanda aka ba wa Dogon Bahagon Zayanu winin, wanda za ku gani yanzu insha Allah a cikin wannan faifan. Haka zalika a Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya kai final damben a sarauta a na bana, da wa zai yi yaushe? Ku biyo mu da cikin wannan shirin a don ku jiye makunnan ku kuma ku tabbatar. A yau dai a Allah cikin ikonsa, fitar da aka yi babu dambe ɗaya cikin na gasa wanda aka buga, wanda a kamar yadda aka sani dai Bahagon Alka Oje yau shi ya janye ma Alasan, wanda ɗan kallo gare su ne su iya fahimtuwa cewa 'yan damben nan dira ke tunani ba haka ne ba, suna da mutunta junansu musamman a waje ma, wanda kuma a zuciya wannan idan ka ce ko ina za ka haɗu da mutum kai gaba da shi, kaga wannan zai zama na cewa wani abin daban. Amma dai gabar dambe in an shigo cikin fili gaba ba maganar dariya, kuma ni haka nake so. Haka zalika idan an fita kuma a fuska a zaman lafiya, annashuwa da nishaɗi, saboda ana zaune ne kamar uwa ɗaya, dalili ko saboda sana'a ɗaya. Kafin ma wani abu, ya kamata mu shiga cikin wannan shirin don ku ga wace waina ce aka soya musamman a nan cikin gidan damben Kano da kuma a gidan damben Sokoto, haka zalika ma da gidan damben a Maraba, wanda aka gabatar da ajo na Autan Dan Bonza yau. A yau da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda dambe biyu ya yi. Kwanakin baya na yi program a kan takin dukan cinya da ake da sauransu, wanda ba sai na wani bayani ba, wanda dai amma yau ya faru kuma an kai ga matsaya daga shi wanda ya kai ya faɗa, inda aka taka dambe tsakanin shi dai Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da shi da Shagon Jango, inda ana cikin damben Alasan, a shi Shagon Jango ya roki cinyar Alasan, yayin da shi kuma Alasan ya ɗaga kafar shi ya daki ƙoren Shagon Jango, wanda wannan Shagon Jango ya ba da uzurin cewa lalle ba zai iya ci gaba da wasar ba, wanda kun ga dai gani da idon ku kuna gani ba abu ne ɓoyayye ba, wanda dukan cinya da sauransu ba sa cikin dambe, wanda a ka'idance kuma sai shi mai gidan damben ya ce to fa daga yau magana ta a doki cinyar mutum Ko kuma takin kafa abokin dambenka ya tsayar da shi a matsayin doka. Allah ya ƙara ma Annabi daraja. Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda an samu ₦100,000, aka ce duk mai yi ya zo, wanda ban sani ba ya da aka yi kwatsam. Kuma bayan da aka raba nan, wanda da shi Shagon Jango ya kasa, sai ga San Gwamna Bagon Alka'oje ya ce shi ya ɗauka zai iya yi. Wallahi wani abun mamaki da ya bayyana yau shine Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda ya fatattaki a Sangwam na Bagon Alka'oje, wanda daga ƙarshe dai a damben bai yi kisa ba, aka tashi babu wanda ya bige wani. Zan tsaya a nan, ba zan ƙara wasu kalamai ba kasu zama na fada cin zarafi, amma dai magana shine an ƙwace shi a hannun shi Alasan. Wallahi ko kai waye za ka yi mamakin wannan damben, wanda Alasan ya dawo da cin wuta kamar a yadda a kuka san shi. Yau na ga wanda ke kawo kora ana gudu, sai na ga daga baya shi fa ke kai ma kora yana kaucewa. An buga mugu mugun dambe wallahi, wanda sai ka ji tsoro, duba da cewa dukkanin su biyu jarumai ne waɗanda ake kira jarumai. La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sangom na Ka'oji ne Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda ke bi yana duka. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda Allah sai ya ce to tunda ka ɗaga hannu, bismillah, zo mu ci gaba, zo mu ci gaba. Wanda dai ƙarshe wannan dandan dai ba a ci gaba da shi ba, inda ga shi nan dai ba sai na nuna muku ba. Allah sai ya cika gabansa a cikin gidan damben Kano, ya ce kowa babu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya daddafa hannunsa ya ɗaga ya ce eh, tun daga na kaɗan sai ya zama ma. Wannan winin ne aka ba wa Dogon Bahagon Zai dubar cewa a yi kullum bai shigo ba, inda Dogon Bahagon Zai ne ya yi sujada don godiyar mahalicinsi. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Inda ɗan Liti ya sanarwa a nan cewa tabbas Alasan ya riga ya kai final direct daga yau ɗin nan, wanda Alasan ya fito ya yi godiya ga masoya, kuma ya roƙi Allah Ubangiji da ya bashi nasara kamar yadda a kuke gani. Inda Bahagon Alka Ojire shi ya janye ma Alasan, wanda wannan ya bawa Alasan damar wucewa a dambe na final na damben sarauta, inda shi ma Alasan sai da ya zo shi da Lagada suka yi sujjada a cikin filin dan godiya ga Allah mai kowa mai komai. Wanda kamar yadda kuka sani, a can dama an yi tunanin Alasan ba zai buga wannan damben ba, amma daga baya kuma gashi Allah ya sa ya shigo, kuma cikin ikon sa ya kai final. An yi wani dambe wanda dukkanin abin da mutum zai ce wallahi ban ji daɗin damben nan ba, wato dambe tsakanin Dogon Sanin Gidan Ɗan Kande da kuma Sangon na Bagon Alka Oje, inda Sangon na Bagon Alka Oje ya yi ma Dogon Sani wani mummunan kisa, wanda wannan dama shine rayuwa. Duk yadda kake ji da kanka, ka ƙyale mutum da lokacinsa. Ko babu komi, dukkanin wanda da kalli Sangom da ƙirar Sangom ya san cewa namiji ne matashi ƙaƙƙarfa, wanda a yanzu a duniyar dambe idan za ku lura ba kowa ke faɗa mai ba. Wanda dama rashin jin daɗin da na yi, duba da cewa shi Dogon Sani ba sa'a saba ne ba, ba wai dan bige shi ɗin da aka yi ba. Wanda yau ma kaddara a watan ɗan banza ya sa wani matashi a sujada cikin garin Kano wadda babu alwala. Idan muka faɗo Sokoto kuma, Garko Yayan Tarasa ne, a Yayan Tarasa ɗin ne da kanshi, inda suka dambata shi da a Garkuwar Dutse, inda Yahayan Tarasa shi ya bige Garkuwar Dutse a turmi ɗaya, wanda wannan an yi shi ne a cikin garin Sokoto kamar yadda kuke gani, wanda yana daga cikin mugun mugun ɗauke ba daɗin da aka gabatar a cikin gidan damben jihar Sokoto a yau, wanda an yi dambaye da yawa, amma dai wannan shine aka yi kisa a tsakanin, kuma shine babban dambe tsakanin shi Garkuwar Dutse wato da kuma Yahayan Tarasa, wato gwamnan 'yan dambe kenan, wanda dai a Yahayan Tarasan shi ya hallaka a wato Garkuwar Dutse ɗin, kamar yadda gashi nan idanuwanku suna gane muku. Wai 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 wai, gwamnan dambe ya yi ɓanna a Sokoto. Gwamnan dambe Yahayan Tarasa. A kamar yadda kuka sani dai, yau an gudanar da ajo na Autan Ɗan Bunza a cikin garin Marabar Yanya, inda a dan bayan da aka yi an yi dambe tsakanin Mahaukaci Shagon Babba da Abba na Dogon Sisko, inda Mahaukaci Shagon Babba shi ya bige Abba na Dogon Sesko a cikin daidai wannan dambe. Wannan dambe ne da aka yi na ajon Autan Dan Bunza. Haka zalika an yi dambe tsakanin Dan Aliyu Dan Shago da kuma Bakin Kare na Bayan Dogo, wato Babu Mai Takwasara, inda dai a shi Dan Aliyu shi ya a dige Bahagon Mai Takwasara a wannan damben, kamar yadda idanunku suke gani babu ɓuya, wanda dama dai wannan ba sabuwar gaba ce ba, tsohuwar bataliya ce ta yi damben kuma aka yi aka tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda a nan dai akan dan bayan da aka yi kenan, amma bara mu yi wani bayani kaɗan ko da na minti 1 kafin sallama a halin yanzu. A yanzu dai inda magana take a halin yanzu shine waye zai final da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda wayannan halin yanzu dai su ne magazajen da suka rage a na ɓangaren Gurmaɗa, wato Dogon Dogo Mai Takwasara, wato Dogo Baran Dogo kenan, da kuma Sangon na Bahagon Alka Oje, sai Dogon Bahagon Zayyanu, haka zalika Shagon Jango da Shagon Audun Tunga, wanda yau ne shi Bahagon Alka Oje bayan da ya janye ma Alasan ya shiga a cikin layi. To wannan dai ina da tabbacin za a yi sanarwar shi ba da jimawa ba, kuma idan dai aka yi sanarwa da lokacin da za a yi, insha Allahu, kamar yadda kuka sani dai, shi ma ɗin zan zo zan yi bayani kuma zan sanar da mutane matsayar da ake ciki. Wanda a nan dai zan tsaya, ina muku fata alkhairi, kyakkyawan zato, fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace a ko ina muke, alfarma fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kai ne mai yadda ka so a lokacin da ka so, ga wanda ka so, ko ana so ko da kuma ba a so. Allah Ubangiji ka taimaka mana gaba ɗaya. Wayannan matasan da ke hana harka ta dambe duka su, Allah Ubangiji ya nuna musu san aji wannan sana'ar lafiya. Lokacin da kuma za su aji, Allah ka sa suna da jarin da za su ci gaba da rayuwarsu cikin aminci, alfarmar ya halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda daga nan ni Shamsu Shagon Diga nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.